Hatsaniyar wadda ta kabre tsakanin dakarun kwamitin yaƙi da bangar siyasa, ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da sauran laifuka matara kama na jihar Zamfara da wasu 'yan union a babbar tashar motar Gusau, wasu ganau sun ce ta yi sanadin rasa rayuka da kuma raunata wasu da ke cikin tashar motar lokacin da lamarin ya auku.
Ƙarfe 8:30 muna ci gaba da ayyukanmu, ana nan sai ga 'yan anti-thuggery mota biyu suka zo suka kama shugabanmu na al'umma, suka taso ba su yadda ba, ba a yadda ba, suka yi halbi, suka kashe mutum biyu, suka raunata mutum uku.
Kamar da suwa suwa wannan al'amari ya rutsa da su?
To, na ɗaya dai Allah ji ƙan rai Aminu Bala, ana ce mai na Bala kenan. Shi ya rasu, sun harbe shi ya rasu. Sannan akwai wani bawan Allah da ya kawo saƙo, ya je neman canji bai san abin da aka yi, shi ma sun harbe shi ya rasu. Sannan akwai ɗan Alhaji direba ɗan Zaria ne, shi ma bai san abin da aka yi, shi ma sun harbe shi, amma shi bai rasu ba, asibiti. Sannan akwai Adamu, shi ma sun sassare shi da adda, sun buge shi da gora, shi ma na asibiti.
To sai dai shugaban kwamitin yaƙi da bangar siyasar na jihar Zamfara, Bello Soja Bakyasuwa, ya ba da nasa bahasi kan wannan lamari.
Mutanenmu sun je su dama muna biɗar su, sai muka ji labari ya je ya tara 'yan iska, 'yan ta'adda, ya je ya kashe wani. Aka kira mu muka shiga, bayan ya dawo tasha muka ce muna gayyatar shi, ya ce bai zuwa, ba wanda ya isa. So sai ya cire makullin mota, sai ya tafi da motar mu ya dubu ya je ɓoye, muka kama shi. Kayan mu sai kayan ka ce wani abu an tare mu, an rufe tasha, an fara jiwa, aka fara halbi da bindigogi ga yaran mu ma an ji musu. So wannan ba sabon abu ba ne gare mu, kamar yadda kuka sani ko a Maru an halbi mutanen mu.
Mai magana da yawun rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara, SP Shehu Muhammad, wanda ya tabbatar da aukuwar lamarin, ya ce tuni ma kwamishinan 'yan sanda na jihar CP Kolo Yusuf ya ziyarci tashar motar, inda ya ba da tabbacin gudanar da ƙwaƙƙwaran bincike kan wannan batu don gaggauta yin abun da ya kamata. Ya ma ce tuni rundunar 'yan sandan ta kama wasu mutane da ake tuhuma suna da hannu kan wannan aika-aika, ana kuma ci gaba da gudanar da bincike. Jamilu Ibrahim Gusau.